إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa da shi mai girma sarkin Birshin Fulani kuma farkon hakimi a wannan gari, kamar yadda dakta ya faɗa, kuma Allah ya sake tabbatar masa da wannan matsayi saboda ƙaunar da yake wa annabi Muhammadu, da kuma shi babanmu ma malaminmu Khalifa Dr. Kabir dan maulan mu Shehu Ali Tsafe, Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma babanmu malaminmu Imam Suleiman Dutsen Taishi, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma sauran matasan gari abokaina da yayuna ga sunan su Mala Aminu, Mala Abdullahi, Mala Abdulsalam, Mala a Zaharaddini, su Malam Adamu, Malam Isa, Malam Ibrahim, ga sunan dai wa ma ila zalik, ga kuma wato sahibul yabo na manzan Allah shine Sheikh Sukairat, ɗaya daga cikin almajiran maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya. Ina ganin duk abin da rin faɗa, wato dakta ya riga da Imam Suleiman sun faɗa a cikin maganganun da rin faɗa, idan aka sana su 100 to nawa bare wuce kashi 1 ba, su biya daga a gurinsu muke ɗauka. Alhamdulillahi, babu abin da mu ce wa Allah sai dai mu ce mun gode. Kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, wallahi in ko gode, Allah kuma ya ce la azidannakum, wallahi ni ma zan ƙara muku. To muna irin wannan tararruka godiya ne wa Allah, biya da duk wanda Allah ya bashi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, to Allah ya riga ya gama masa komai. Sabila da shi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hawan hawa ne. Wato abin da nake nufi da hawan hawa, kowa da irin yanda yake ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wani wato dama wajen maulidi malamai sun gaya mana makaranta ce ta koyar da soyayyar annabi. To a ƙa'ida mun sani duk wanda ya tashi bai je makaranta ba, to sunansa ɗaya da wani dabba wanda bai da wani aiki ya lafta masa kaya, ko? Domin da dai mutu bara a yanka ma yara ba, haka da a ɗauka a je a jefar. Kuma duk wanda aka gaya masa wannan sunan, to fan aka fara faɗa da shi, eh gari ya waye. Duk wanda ya rayu bai je makaranta ba, ko ba haka ba ne? To haka duk wanda ya rayu bai shiga makarantar soyayyen annabi Muhammadu ba, shine maulidin manzo Allah, ya girma baya zuwa maulidi, ba a saka shi a gurin ba, to shi jaki ne a sanin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ni na ga irin wannan da yawa, sabiya da mutum na dan karantarwa a wasu makaranti ne, daga ranar da ka baza tarihi ma 'yan makaranta sai kaga suna kada a bari, kada a bari. Wallahi abin da suke ji na manzo Allah wanda mutum muna ƙanana muke ji, su ba su taɓa ji ba, sabiya da iyayensu ba su kai su makaranta wanda ake koyar da soyayyen annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam. To shi yasa ita a soyayyen annabi ma yanda kaga makaranta akwai primary, akwai secondary, akwai high institution, abin da ya shafi college, akwai jami'a.
To haka soyayyan annabi yake. Dan firamare dan sai yana da uniform, haka dan secondary, amma daga na yayi institution babu uniform. Kuma zaradini malamin ma sai ya jero da yaran ma ba za ka gane shi ba, amma ya an shiga lecture nan ne da ka gane wato da bambanci. To shi sha'ani na annabi sallallahu alaihi wa sallama, su wasu a gurinsu, musamman yan wancan gidan, su suna ganin annabi wani balarabe ne, wato da yadda ake karantar da yara farkon bidaya na soyayya manzo Allah, wani balarabe ne fari, mai kyan hanci, mai kyan gira, mai kyan idanu, mai kyauta, mai sada zumunta, mai haƙuri. Kaga wannan ai sifa ne mai kyau ko? Kowa ya je yana son a ce mai irin wannan sifa ne. To su haka suka ɗauka, shi yasa kana fara ce musu shi fa annabi hasken Allah ne, to sai su ɗauka, ya kaji wani na ce maka ma wai shirka ne. Ta yaya da a ce wa mutum hasken Allah? Kaman Qur'ani bai faɗa ba. Mu ɗin nan yan adam fa Allah ya ce daga ƙasa miki, minha khalaqnakum, ba kai bana cikin surati ɗaya ba, wa fiha nu'idukum wa minha kuma nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa Allah ya ce muka fito da ku, daga ƙasa muke. To dan an ce mu daga hasken an manzala daga hasken Allah ne, sai ka ce shirka ne? Ka san shi abin da yake ɗauka, wai hasken zati ne aka gutsuro aka yi manzan Allah. Da yake shi baki dawumi ne. Ka manta da komai na Allah ne? Ko ba haka ba ne? Komai na Allah ne. Haka Qur'ani ya gaya mana, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Na Allah ne abin da ke cikin sammai da ƙasai. To me yasa dan na kalli wannan bishiya, kowa sani na zo garin na ce wannan bishiyan ai na Allah ne, ba wani wanda zai ɗauke ni, har yara ma za su haka ne mana. Ba wai ana nufin daga Allah ne aka yanko ta aka yi ba, ko shi suka race. Amma an ce annabi Muhammadu hasken Allah ne, yake mutum ya ce maka shirka ne. To gashi Allah ya ce daga ƙasa miki. Shi ne yasa yanzu haka ne Malam Abdulsalami, ai he in shafa jikin kan ji wasu tsakuwa ko? A ko ba kuma ne ai aiki inda mutum ya ce shi baki dawumi ne, he in ji tsakuwa a jikinsa. Ko kuma misali in rana ta yi Malam Abdulsalam ya fita da gudu, he muga ƙura na tashi a jikinsa. Tun daga ƙasa aka yi shi, haka Allah ya faɗa. Mina khalaqnakum wa biha nu'idukum, kuma cikin ƙasan da amai da ku. Wa mina nukhrijukum taratan ukhra, Allah ya ce kuma daga ƙasan da mu fitar da ku wani lokaci daban. Ya haka annabi Muhammadu hasken Allah ne, ajjakum min Allah nuru wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah, wani irin haske ya zo muku daga Allah, shine annabi Muhammadu. To idan aka tafi aka tafi cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce maka babu wani mai samun arziki ko mai rasa arziki face sai daga gurin manzon Allah ne. Duk wanda ka gan shi mai arziki, kuma arziki hissan mamanan arziki na ganin ido na tara abun duniya kenan, da kuma arziki irin ta imani ta musulunci ainihin ta lahira, wanda duniya bata kai Allah ya saka mana da ita ba. Yasa al'amura yake ji Allah ya ce he lahira, he lahira. To duk wannan daga manzo Allah ne. Amma dan firamaren soyayyar manzo Allah in kana gaya masa wannan yana buƙatan bayani. Shine da aka ji Maulan Mushobra yana ce bi kaffai ka rubuhul khalqi duran wa husru, duran wa husrahu wa ghairu kalan yulfa ladayhi naqira. Yace ya rasulullahi, ya annabi Muhammad, a tafukan ka biyun nan ne fa riban halitta yake, hasaran halitta ma yana tafukan ka biyu ya rasulullahi. Anan faɗa zu dakta yake kawo mana cewa shi ɗaya ne wanda sanda aka tara annabawa aka ce musu latuminun nabi, kuma misaku a ƙa'idar malaman tafsir suka ce mana kaji Allah yana magana misaku a Qur'ani alƙawari ne wanda take kulla kuma da rantsuwa. Ka san alƙawari ko ba rantsuwa abu ne mai girma, kuma wanda bai cika ta har annabi ma ya sifanta mana da cewa yana daga alaman mutum munafiki ne wanda bai cika alƙawari, inda ya zamo al'adarsa da ita da ƙarya da saba alƙawari da kuma cin amana. To amma su alƙawarin da aka yi da annaba ba alƙawari ne iya wa'adu ba, a Shi misaku ne sunansa, alƙawari ne wanda kuma san da kai rantsuwa akan alƙawarin, kaga yana da wasu dabaibayi a cikinsa. Wai zakazallahu misaqan nabiyina, yayin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa. Lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minun nabi wa la tansurunnahu. Da ku yi imani da shi, da ku kuma taimake shi. Annabi Muhammad sanda aka tara annabawa, Allah ya ce sun yadda da su yi imani da shi, da su taimake shi. Qala aqarartum wa akaztum ala zalikum isri, kun tabbatar kun yi alƙawari, kun yi riko akan wannan alƙawari. A alƙawari na isri shine alƙawari na kunna mala'iku annabawa suka faɗa sun yi wannan alƙawari. Wannan Allah ya ce to fashadu wa ana ma kuma shaidu, ku shaida ni na tare da ku, kamar yadda Dakta ya faɗa. Allah shi ma ya ce shi ma yana daga cikin masu shaida. Wannan wani irin daraja ne na annabi Muhammad. To kaga ashe annabawan ma da wani annabi ya ce a kana tsammanin da ba shi imanin, da ba shi annabcin nan, duk da dai annabawan sanda suka wuce ma aka taro su don girman manzon Allah. To fa ga shugaban halitta, ga mai gayya, eh dai tafi, mai wuri ya zo, mai taburma ya nade, dai iso duniya. Dama sun zo sun gama albishir da shi, da ku yi imani da shi. Sai na Aliyu karamallahu wajahu ya ce duk annabawa sun da suka sa hannu tukunna suka yi rantsuwa da su yi imani da annabi Muhammad. Shi yasa wata rana aka ce annabi sayyidina Umaru ya ga wasu takardu a wajen wani dan uwansa na attaura. Shi sai na Umar yana munna, ya ga duk abubuwan da annabi yake faɗa na musulunci gashi a ciki, sai ya ɗibo ya kawo manzo Allah. Ya zo yana karanta annabi ko ya fuska manzo Allah na canjawa, yana karanta ya ga fuskar manzo Allah na canjawa. Sai na Umar ya gane annabi ba ya jin daɗin wannan, kuma annabi ya mana haka ne gudun irin sai na Umar ma siyaka kar nan gaba wani ya zo ya dinga ce dai ɗauko a taura ya karanta dan ibada, amma nemi mata kishiya da alƙur'ani, tunda ita an riga an shafa hukuncinta, amma imani da ita dole ne. Sai ya bar karantawa. Da ya bar karantawa sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wasu maganganu akan darajarsa, sai ya ce da Musa na raye, law kana Musa hayyan ma wasahu illa an yattabi'a. Annabi Muhammad ya ce da Annabi Musa na nan, ba shine mai tauran ba. Manzo Allah ya ce babu abun da ya halatta gare shi sai dai ya bi ni. Sabiya da haka kaga ɗauko a taura ma a zo ana karantawa al'umma annabi, annabi na nan na raye ko bayan baya na ye bata taso ba. Wato a tauran bata kai a karanta ta ba, an gama wannan ta zama tsohon yayi, an wuce ta. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan aka ce da yi bayanin sa sai a ce maka to shi riban halitta in ji Shehu Ibrahim yana hannunsa ne. Haka taɓewan halitta yana ne tun daga annabawan nan sanda aka ce musu kun yi alƙawari, kun yi rantsuwa za ku yi imani da shi. Kunna Allah ya tabbatar, suka tabbatar, aka ce kuma ina mai shaida. To in ka tafi cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana tafakkuri cikin sa, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yana ce tanawartuhu hatta tayyartu inna ma jalal rasulillahi yarfikriya. Yace na nemi haskaka da annabi Muhammad, in kece mukamai, in kece daga wannan mukamin. Yace sanda na ɗimauce sabiya da girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗimautar da tunani na, inji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. To ba mu san annabi Muhammad ba. Eh, ba mu san shi ba. Salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru ko madhul lahu min al-ali. Yace Allah kai salati ma wanda sai na Umaru ma bai san shi ba. Salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru yo min nurihi wasuwaru madhul lahu min al-ali. Ko a nan ma wani balagan da Buddu bin Sidi ne ya ce Allah kai salati. Ai Shehu Ibrahim ne ka cikin Shehu Ibrahim ne yake faɗa wannan ko a taniyan Shehu ya ce salli ala man Umaru lam yadrihi, wanda Umaru sai na Umaru bai san shi ba. Wasuwaru Surorin Alƙur'ani min nurihi, daga haskensa ne. Kuma wasuwaru surori kuma na halitta su kuma wannan madhul lahu, duk wannan yabo ne suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min al-ali, daga Allah maɗaukaki. To in ka tafi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka gano komai Allah yana bayarwa daga gurinsa ne. Komai daga gurinsa ne. Shi ne aka ce Ibrahim ya ce huwal kullu minhul kullu. Shine komai annabi Muhammad, kuma dukkan komai daga gare shi yake. Da arzikin da tsiyan duka daga gurin manzo Allah ne. Amma me yasa ba ce tsiyan da gurinsa ne? A in ka ƙi shi to ka fada cikin kogon tsiya. In kuma ka so shi to ka samu arziki. Duk wani wanda da kaga ya hala ya zama halakakke to kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo masa. Sabila da haka annabi sallallahu alaihi wasallama yadda zaka gane komai daga gurinsa ne, da Allah ya tashi bayanin haƙƙinsa a cikin suratul anbiya'i sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka bai dan ka zama rahama malitta duka, ya don kowa ya ci arzikinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa, dabbobi, itacuwa, jamadat, duwar watsi, mutane na farko da na ƙarshe duka. Shi yasa Allah ya ce alam duka an aiko annabi Muhammad ne don su ci arzikin sa. Ba din sa ba, ba din annabi Muhammad ba, da din mun bushe da haka Qur'ani ya faɗa. Walaula fadlillahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum shaytana illa qalila. Ba din falalan Allah ba, sukan ce falalan Allah shine musulunci, Rahman Allah ko an sani annabi Muhammad. Da duk shaidan damu bi ya yan kaɗan daga cikin bayin Allah. Kuma mu yanzu da muke kwatanta soyayya, muna ce muna son annabi, mu ba mun zo an gama mana ginin komai ne. Wai Hausa sun ce ba a gane maci tuwo sai miya ya ƙare. Mu dai muna ta ce muna son annabi Muhammadu. To Allah ya karɓi wannan soyayya namu. Amma idan aka auna soyayyar mun a mizani sai mu ga ina ta je a gurin masoya annabi, ina ta je. Akwai wata sufiya da ake kira Rabi'a Adawiya. Rabi'a Adawiya wata mata ce mai kaman maza, ko kuma mu ce ta fi wasu mazaje ma da yawa, kuma hakan ne. Rabi'a Adawiya ta bi Allah kullum kullum, aikinta kenan sai ta yi nafila raka'a 1000 kullum da daddare, ta yi nafila raka'a 1000. In ta yi ta zo addu'a sai ta ce wannan sallah da ta yi ta ba da shi hadiya ga annabi Muhammadu, ladan sallah Allah ya ba wa annabi Muhammadu. Wai Hausa suka ce yaba kyauta, to he ka auna kai nafila raka'a nawa kake yi wanda kake bayar da hadiya wa annabi Muhammad? Sai mu ce babu, ko kuma mu ce a cikin mu yan kaɗan ne, gaibu yake ba a rasa bayan Allah, amma yan kaɗan ne. Kuma ta fi shekara 40 tana haka. Rabi'a tana da wuya, an ce ainihin ta sarkin garinsu wani sarki ne azzalimi irin rayuwa na da, ya je ya rushe garinsu, ya kama na kama ya mai da su bayi. Ita suka fito da ita da wani ɗan uwanta suna gudun hijira, ba san ma ina da sa kansu, sai wasu suka kama su, sai suka je kasuwan bayi suka sai da su.
Wanda aka sai mayar mata, aka sayar masa da ita, ya kai ta gida ta dinga hidima ma iyalansa. Da wuni tana aiki ma iyalansa, cikin dare kuma ta kwana tana sallah. Ha, tun iyalan suna leƙawa suna ganin ta har suka gaya masa, har shi ma ya lallabo cikin dare ya ganta tana ta sallah ko tana ta aura dai tana ta salatin manzon Allah. Yace ah, wannan baiwa. Sai ya je na taɗi ma wani abokinsa, ya ce ya sayi wata baiwa ta wuni tana aiki ne daddare ne makwanta kwanta sai ta kwana tana sallah. Wani sa'in ma da rana ba ta abinci ta ce tana azumi, kullum tana azumi. Ce kai, shi wannan ta ishe shi, ya hana ta, ya hana ta, ta ki ta bai. Sai abokin sanye masa wayo, ya ce to ni ka sayar min da ita mana. Ya ce ai ni dan kai ta kasuwa ne kawai sai da ita, ni barin zauna da wannan mata ba, kar ta zo wata rana ta faɗi ba ta da lafiya. Shi ko dai ka ta kasuwa ya saye ta, ya saye ta, ya ga irin ai bautan Allah da take, ya ce to ba za ki huta ba. Ta ce ba za ta iya ba, ta ka Allah ya yi ta, amma ba wani matsala tunda tana masa aikinsa a wuni na mai ubangidanta shikenan. Sai kawai wannan bawan Allah ya ce to indai haka ne aikin ki, ki wuni kina azumi, ki kwana kina azkare ko sallah, to na yan taki. Ya ce bara yanzu ke ya ne, ki zaman yanci, sai dai a yi abinci a baki, ki iya ibadan ki yadda kike so. Rabi'atul Adawiya, wannan baiwar Allah, sabiya da wannan hidima da ta yi wa Annabi Muhammad na nafila raka'a 1000, ya kai ma an ce wata rana tana nafila a gidanta can cikin falanta, barawo ya shigo gidan, ya tsallake duk hadimanta, ya tafi can kurewan ɗaki yadda take, ya je da gatari, wai an gaya masa tana da akwatin zinare. To shi ya je ɗaukar akwatin zinare, ya je tana sallah, ya mata tsawa, bata ma san na yi ba. Ka ji ba irin sallar da ake so bi ta malami alari da yake ce za a taita ila salati fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kada zuciyanka daga duniya da abin da ke cikin ta. Washta gilbi muraqabati maulaka, ka shagala da muraqaban Ubangiji, kawai tuno Allah. Wai sallan ba da ake so mu dinga yi kenan. Ina muke iya irin wannan sallah? Amma bayin Allah suna yi. Mu ba mu tashi ma buɗe kantin tunaninmu ma ya kashi ga sallah. Kamar da aka ce wani bawan Allah ya ajiye wasu kuɗi ya rasa ina ya ajiye, hankalinsa ya tashi, ya zo gurin wani malami ya ce masa yanzu yanda da yi, ka je ka yi alola. Ya alola ya zo ya ce to je ka masallacin nan ka yi nafila raka biyu ka dawo. Yana shiga sallah kawai da ya shiga duniyar tunani ya tuna yadda ya ɓoye kuɗin. Ya dawo kawai sa malami ya ce ai na tuna inda aka yi a ina da kai idan ne kake addu'a, ce ai tun yana cikin sallah ya tuna. Ce to ka gani wannan sallar ne da mu je gaban Ubangiji da ita, in ba albarkan irin wannan Maulidin Manzon Allah ba, ka san annabin ka fake da shi sai Allah ya maka. To Rabi'atul Adawiyya ina son je in sauka akan ta rufe karatun nan. Duk wanda ya hidima manzo Allah, dan ka gane maganar Shehu Ibrahim da yake ce bai kafai ka rubun khalqi ko duran wa husro a hannunka, tafin hannunka riban halitta yake ya Rasulullahi. Shikenan Rabi'atul Adawiyya, barawo ya gama mata tsawa, bai ma san bata ma san na yi ba, sai kawai ya ji tsoro ya kama shi, yana ganin ko aljana ne, sai kawai ya jefar da gatari garin gudu har ya bar takalminsa kafa ɗaya. Sai da safe kawai bayan sallar asubahi hadimanta sun shigo, kawai aka ga takalmi, aka ce wannan takalmin fa, ta ce wannan takalmin fa a nan jiya mun yi bako ne. Suka ce wallahi su dai ba su sani ba, suna ta bacci, ba wanda ya san, ita ma bata san wani bako ya shigo ba. Aka dinga ciki aka ga har da gatari ma. Ce ka to diyan da aka ji an yi bako a gidan. To shine fa aka dinga cikiya, sai aka ce ai wannan takalmin wane ne, ka san dan duniya na iya gane su ko? Yace ana ai takalmin wane ne, me ya kawo shi na? Aka ce ai barawo. Shine aka je aka nemo shi, yayi gudu yake, aka ce ai Rabi'a tana da wuya, baiwar Allah nan tana neman ka. Aka zo ta ce me ya kawo ka? Ka gaya mun tsakaninka da Allah. Ya ce wance kina da akwatin zinari ne, shine shi ya zo ɗauka. To me ya kawo ka da gatari kuma? Sai shi ya zo mata barazana ne ta bashi.
Ta ce to me dai hana ka je ka koma zuwa ga Allah ya baka akwatuna ma ba akwati ba, ka zo ɗaukan na wanda ya ba mu gate. Ta ce ga wanda yake da taskan zinare ba su da iyaka, ka zo ɗaukan na wanda. Ta masa dai nasiha, ta masa addu'a, ce daga ranar bai ƙara sata ba. Rabi'a tana da wuya sabiya da hidima da ta yi wa annan Muhammadu. Sanda ya kai ma lokacin da mijinta ya rasu, sai Hassan al-Basri, Hassan al-Basri ba almajirin Sayyidina Aliyu ne, sai ya zo suka zo mata ta'aziyya da almajiransa. Daga baya sai suka sake dawowa, almajiransa suka ce masa, suka ce mata ya kamata a ce sai da ya kamata a yi aure tun da mai gida ya rasu kaza kaza. Ta ce to shikenan, wane ne da ku sama mun ya aure ni? Suka ce to ai ga malamin mu ma, ga malamin Hassan al-Basri, babban bawan Allah ne ba. Ta ce to ai ba matsala, dan masa tambaya, in ya amsa sai mu aure, ya aure ibada ne. To menene? Ta ce masa da Allah ya yi hankali kashi nawa ya kasa hankali, nawa kashi nawa aka bawa maza, kashi nawa aka bawa mata? Sai ce Allah ya kasa hankali kashi 10 ne. To nawa aka bawa maza a ciki, nawa aka bawa mata? Ce an bawa mata ɗaya ne, aka bawa maza 9. To da Allah ya yi ɗan adam da sha'awa kashi nawa ya kasa? Ta ce kashi 10 ya kasa. Ya ce kashi 10 ne. To nawa aka ba wa maza, nawa aka ba wa mata? Ta ce an ba wa mata kashi 9 ne, aka ba wa maza kashi 1. Ta ce gaskiya ne. Ta ce masa to da Allah za ka iya gaya mun ranar da duk mutu? Ka ya ce gaskiya wannan bai sani ba. To da Allah za ka gaya mun in mutuwa ya zo din cika da imani ko barin cika da imani ba? Ya ce kai gaskiya wannan karatun ya wuce ni. Ita ce masa to da Allah za ka iya gaya mun ranar kiyama in an watsa takardu wa iza sufu nushirat, da Allah dan karɓa da hannun dama ne ko da hannun hagu? Ya ce kai gaskiya wannan karatu sai Ubangiji. Ta ce to ni na sani.
Allahu Akbar.
Eh, kaji wanda suka yi hidima wa manzan Allah. Idan kana tsamman da ta yi wannan hidima wa manzan Allah ba ta zama cikakken waliya ba kummal. Ta ce ni na sani. Ta ce na san ranar da dun mutu, kuma na sani don cika da imani. Kuma an zo watsa takardu don karɓa da hannun dama, wannan yaƙini nake gaya maka, kuma don tsallake sirani. Ya ci gaskiya shi kan bai da wannan ilimi. Ta ce to yanzu wanda ta koma tambayan farko, hankali maza da na mata, wanda aka ba su hankali kashi 9 da wanda aka ba su hankali kashi 1, da Allah wanne ne ya fi kamata ya zama cikakken mai hankali? Wanda aka ba shi 9. Ta ce to idan mai taran nan ya yi aiki da hankalinsa, shi da bai san dai mutu da imani ko bare mutu ba, da Allah me ya shiga, me ya kamata ya shiga ya kamai ibada. Ta ce to ana yi mai hankali ɗaya har tafi ka tunani, kai da baka san da ka mutu da imani ko da ka tsallake kaza ba. Sai yan shiru ya ce gaskiya ba. Ta ce kuma da Allah wanda aka ba shi sha'awa kashi 1 da wanda aka ba shi 9, waye ya fi cancanta da ya danna sha'awansa ya shagala da abin da ya fi wannan? Ta ce mai ɗaya. Ta ce aka yi mai tara ya fi ka dannewa. Su mata kenan, kowa ka ba tana ishara zuwa da kanta. Ya ce gaskiya ne. Ta ce to wanda yake fama da tunanin bai san yadda zai mutu ba, ga tsallake siraɗi, ga mutuwa da imani ko abin nan, ko bai san ranar da zai mutu ba, na hali zai mutu, shi ya fi shagala, ya shagala da abin da ya shagala da Allah, ko kuma ya tsaya da aure. Ya ce ƙwarai ko ai wanda ta ce gaskiya wanda bai san wa'annan abubuwa ba. Ta ce to ni dai ka je kai tunani, in kana ganin kuma kaza kaza ka ni ba dan kyaya aure ba. To ka ji fa auliya ufa, ita ta san ran da za ta mutu, ta san da ta cika da imani, ta yi me yasa ta samu wannan albarkan hidima wa annabi Muhammad. To ka duba Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim idan yayi ba annabi Muhammad, kamar yadda jiya a wajen karatu na kawo wani baiti da yake cewa amina ilahil arshi hazina sirrihi, ya ce bihi hama qalbul abd hatta ta hattaka. Kai, la ilaha illallah. Allah ba mu albarkacin sa. Hausa suka ce wanda ya iya ya huta. Shehu Ibrahim ya iya. Yace ya amintaccen ubangijin al'arshi, annabi Muhammad kenan, shine amintaccen ubangijin al'arshi. Yace ya taskan sirrin Ubangiji, annabi Muhammad kenan. Yace to bihi hama qalbul abdi, ya ce da shi ne fa zuciyan wannan bawa ta ɗimauce hatta ta hattaka, hatta kekkeci. Shehu Ibrahim zuciyarsa ta kekkeci a kaunan annabi Muhammad. Ya zara ka ja wani baiti yana ce da ani jamalul Mustafa fa ajabtu bidam'in kawabilin min fu'adin muqattal. Yace kyan manzan Allah ya kiraye ni, na ga annabi Muhammad kyan sai ya kiraye ni. Yace sai na amsa kyan kiran da kyan manzan Allah ya mun. Da me na amsa? Yace da hawaye. Yace ni ji hawaye ya rufe ni, ya ce daga idona kawabili kaman zuban ruwa mai yawa irin na damuna, kamar ranar marka. Yace min fu'adin muqattali, daga zuciya wanda aka kashe ta da soyayya. Duk abin da ka masa Shehu Ibrahim bai ji, zuciyarsa riga an kashe ta. Yanzu wanda ya mutu ka zo kana soka masa allura ya san kana yi. To haka zuciyar Shehu Ibrahim ta mutu da san annabi Muhammad. Fu'adin muqattali kenan, zuciya abun kashewa. To shine sai yake ce fa mallaktuhu zati, na mallaka wa annabi Muhammad zati na, wannan jiki na da ku gani na annabi Muhammad. Wa ruhi, na mallaka masa ruhi na, wa nafsaha, kaina ma kanta na mallaka masa. Wa ahli, ya ce na ɗibi zuriya na duka iyalai na na mallaka, na ba da su annabi Muhammad. Wa auladi, da ƴaƴana, wa man bi tamassaka, ya ce da wanda duk yake riko da ni, in dai ka yadda kai kana riko da ni, shi bara ce to na ba da kai kyauta wa annabi Muhammad. Sai haka mu duk bararrun bayi ne na annabi Muhammad, mu ƴan sharan gidan annabi Muhammad ne.
Allah ya saka.
Shehu Ibrahim ya ba da mu kyauta wa annabi Muhammad.
Ya muke.
Mun gode Shehu, Allah ya saka maka da alkhairi. To ka duba yadda Allah ya masa mana. Yadda duniya Shehu Ibrahim ya ci duniya. In ya yabi manzan Allah ya kaji ya ce biyun ni Rasulullahi kafi wa malji. Da albarkan manzan Allah. Wanda shine kogona cikinsa nake shiga an fake. Shine wurin fakewa na. Ke kaji ya ce fa ma mubjidil Abdul haqir birabi. Ya ce wallahi me kin wannan bawa shikenan yana ishara zuwa kansa. Me kin wannan bawa wai sai ka ji Shehu Ibrahim ya ce wai shine bawa walakantacce. Ka san su ba su ganin kansu. In ka ji Shehu Ibrahim ya daga kai to yana alfahari da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce miƙin wannan bawa wanda shi ba komai ba. Ya ce wallahi bare ci riba. Garanti aka ba shi. Kai ka ga masu zagin Shehu Ibrahim sun ci riba.
Na. Ko ɗaya.
To Allah ya ƙara mana ƙaunansa. ‘Yan uwa mai hidima cikin annabi Muhammad. Salati ne kake masa. Kuma ka yi salati don hidima gare shi ba don biyan buƙata ba. Kuma annabi ya ce duk wanda ya min salati a wani ruwa ya kafa 100, Allah zai biya bukatunsa a wani ruwayan guda 700. Sai aka ce amma da a zaɓu Kwarara a biya masa 10 a duniya, amma shauran kaga ashe duniya bata kai a biya ka da salatin annabi Muhammadu. A wani ruwa kuma ce wanda ya mun salati 100 Allah ya biya masa bukatunsa guda 100. To malamai suka ce ka zara duk bukatun ka aji, kai kawai dan hidima wa annabi Muhammadu. Kai ka sani yan siyasa ma aka musu wayo, ballantana annabi Muhammadu. Fa in aljabal kuddamu wani baitin shi na ce wai idan masu hidima suka cancanci yanci da kyauta masarakuna, ya ce to me kake tsammani ko mai hidima wa annabi Muhammadu? Yan siyasa ma sukan yi wani wayo yanzu kawai ka je ka samu wani da ya fito takara sai ka je ka buga masa billboard ko malasa, ka yi billboard duk ka yaɗa ta gari, wani ma ko zuwa bare wajensa ba ya dai a zo a gaya mana duk an yi billboard an yaɗa, a waye wannan, a je a duba mana sunansa, a donated by Abdul Malam Zahraddini ne Birshin Fulani. Ya sake wani kala ya ce a nemo masa shi da kansa ne za a nemo ka wallahi. Wannan shine wanda ruwan ciki ake jan na rijiya. Kai da kake son maka wallahi ai ranke daɗe akwai wasu ma da a yi. Shikenan ya a jawo ka in ka kashe 100,000 ne. In fana da kirki ɗan halal ne to zai iya maka hanyar miliyan 1 ko miliyan 2. In kuma aka ba gwamnati to kana daga cikin na gaba. To me kake zato wa annabi Muhammad? Yasa malamai suka ce in da aka masa salati ka cire duk wani bukatan ka kaji. Ka kalli kawai kana so ka masa ne dan hidima gare shi. Kai kana so a rubuta ka daga cikin hadimansa masu soyayyensa na gaskiya. Kuma annabi ya maka abu ka masa abun da ya mana ma mun isa mu biya ne. Iyaye ma ake ce ba za ka iya biyan su ba, ina kuma annabi Muhammad. Yan uwa mu yawanta salati wa annabi, musamman da salatul fati lima ugulika. Zinariyan salati kenan. Yasa kaga ake ta kawo mata hari. Dan tsaban ma fata kaga wani ya ce wai salatul fati ne, wai wata ne fati. To wane ne fati kuma? Oh, kai daƙiƙin ina ne an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, kai ka ce wai salatin fati. Ba fa Allahumma salli ala Fatima aka ce ba. A larabci ma babu fati in dai sunan mace ne. Malam Bahaushe ne yake ce fati. Fa'imatu. Da an ce Allahumma salli ala Fa'imati, to sai mu ce ko ƴar annabi Muhammadu ne ake nufi. Wai aka ce wai wata ne sunanta Fati. Na'am. Wai ƴar gidan Shehu Dairu? Ai wai ku yanga shi dan Allah ka duba dakikanci. Wai ku yanga Shehu Dairu. Dan Allah ka duba. Alhali salatul fati ma ba wa shi maulan mu shehin ba ma na gaba ma ta girme su. Shi kansa maulan mu Shehu Tijanin ai ba shi ya zo da salatul fati ba. Kudubul Bakari ne aka bashi ita yayi hidima wa annabi Muhammad. Shi din kuma kafin a bashi shekara 30 yana halwa akan Allah ya bai salatin da ta tara dukkan salatin sirrin salatuttukan annabi Muhammad, wanda in yayi ta kamar yayi dukkan salatin annabi Muhammad aka bashi. Mu ba mun tsinta ne a sama. Sannan kuma ka koma can baya ma lafazin kuma an samu daga shi wannan Salamatul Kindi wanda aka ce tabi'in almajirin Sayyidina Aliyu ne karramallahu wajahu. Ha, Allah ya kara mana san annabi Muhammad. Dai Allah ya kara mana salatin Allah ya kara mana kaunan annabi. Mutanen Birshi Allah ya biya bukatun ku na alkhairi. Allah ya karo muku arziki mai yawa mai albarka. Wanda sarki ya faɗa ake gani na damuwoyi Allah ka ɗauki. Ubangiji kaga damuwoyin da ke fuskantar arewa Allah ka ɗauki. Don wannan bawan ka farin gani annabi Muhammad. Allah mun zo gare shi mun fake mun manne mun kama kafa da shi. Allah ka dube shi, Allah ka yaye damuwoyin mu na duniya da lahira. Ka tsiyaye ka kiyaye mu dukkan abin da muke tsoro. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na'am, to a dan ya takeice. Afwa.
Masha Allah, wani ya yi koyar da takardar tambaya yana tunawa cewa ba a amsa masa. Kafin tambaya akwai wani baban dattijo.
Na'am.
Da muke irin wannan jalsa da shi koyaushe a wannan yanki baki ɗaya. Idan aka ce akwai maulidi, duk yankin nan yana zagawa, ko da da ƙafa ne. Ana ce masa Malam Ƙani, yana unguwar Kanawa ne. Bara kaman haka muna tare da shi a wannan waje.
Kuma zuwa bana Allah ya karɓe shi. Muna so cikin addu'o'in da za a yi a taimaka a sa wannan bawa ciki. Shi wannan mai tambaya kuma da farko yana cewa ya yi sallama, sa'an nan ya ce Allah ya kare rayuwar malam gaba ɗaya ya kuma sa albarka a cikinta. Shi tambayan da yake a nan shine, idan mutum ya kasance yana sallah kuma sai ya kalli gefe, ma'ana dai ya juya har ya yi kallo zuwa gefensa kenan, to yaya matsayin sallansa, tana nan ne ko ba ta nan? Shine tambayansa karon kallo.
Shi kenan tambaya.
Eh, shi kenan.
Masha Allah. To a shi wannan mai tambaya wanda har ya juya ya kalli gefe, na fahimta dai ya juya ya kalli damansa ko ya kalli hagun ɗinsa, to ya aikata makaruhi, amma sallar sana nan. Amma sun ce duk wanda ya juya yana sallah har ya ba maliki bula baya, to shine sallansa ta ɓaci. Misali yana kallon gabar, aka yi wani abu a bayansa, ya juya har fuskansa ya kalli yamma, ƙeyansa kuma ya kalli gabar, sallarsa ta ɓaci. Amma in ya juya ya kalli gefe, ya aikata makaruhi. Amma a gefen ma in dai da ya juyan kuma kallo ya tsaya ya gama kallon abin da ya kalla ya dawo sallar, to wannan ma sallar da ta iya ɓaci. Ana nufin ya ɗan waiwaya kaɗan ne an masa uzuri, amma ya aikata makaruhi. In kuma wannan ya zama da abal shine ɗabi'ansa koyaushe, to bayi da sallah, ya daina. An gane? Allah ya samu cika da imani. Wannan bawan Allah kuma wanda ya hidima wa annabi yanzu ya koma zuwa ga Allah, muna roƙon Allah ya haɗa shi da masoyin nan annabi Muhammad. Allah ya gyara masa kwanciyansa da shauran duk iyayenmu na garin nan, maza da mata da yayu da ƴan uwanmu. Allah dan wannan maulidi da aka yi, Allah ka gyara musu kwanciyansu, Allah ka kai haske kabarinsu. Mu masa qul huwallahu uku, salatul fatihi uku. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, bismillah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Bismillah, bismillah. Mu sake salatul fatihi kuma duk mutanen garin nan Allah ya musu rahama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa Allahumma salli ala, Allahumma salli ala Fatiha da salatin fati, kowa da bukatan sana alkhairi Allah ya biya mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadiya. Subhana rabbika salam. Alhamdulillahi rabbil alamin.